Wannan zaka gani ta hadisin da aka ruwaito daga matan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don duk ilimin da ka sani na Alkur'ani, annabi yana da shi, ya fi kowa. Saboda haka in Allah ya magana akan annabi, manzon Allah yakan sa lura sosai game da wannan magana. Da annabi ya dubi wannan aya, ya ga cewar Allah yana cewa yahtim ala qalbika, Allah zai iya toshe zuciyarka. Akwai hadisin Shahr bin Haushabin. Shahr bin Haushabin wani tabi'i ne, ya ce na tambayi Ummu Salama, ma kana aksaru du'a'in nabi? Ya tambayi matar Annabi Muhammad, Ummu Salama, don Allah uwar muminai, wace addu'a ta fi yawa a rayuwar manzon Allah?
Sallallahu.
Don in kana son addu'ar da mutum ya fi yin ta, ka tambayi matar shi. Ka tambayi matar shi, don rabin rayuwar mutum a gida yake yin ta. Idan akwai addu'ar da yake yawaita yi, yau da gobe za a wayi gari matan mata gane. Sai Ummu Salama ta ce, ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika. Ya mai iya jujjuya zukata, ina roƙonka ka tabbatar da zuciyata akan addininka har in bar duniya. Ka ji ma addu'ar da annabi ya fi riƙewa a duniya gaba ɗaya don ya rabu da duniya lafiya. Don wannan magana ta Allah ya nuna cewar Allah zai iya toshe zuciyar manzon Allah. Sai Allah ya ce a'a, annabi ya ce a'a, akwai buƙatar addu'a. Ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika. Ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Shine sai Ummu Salama ta ce, ah, ya Rasulullah, ma aksar du'a aka haza, ma aksara du'a aka haza, me ya kai yawan wannan addu'a da kake? Wato babu wata addu'an da ka riƙe fiye da wannan. Ma aksara ma da'auta Allah bi haza. Sai manzon Allah ya ce, innal quluba bayna isba'aini min asabi'ir Rahman. Duk zukatan yan adam suna tsakanin yatsu biyu na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma sha'a zaga wa ma sha'a aqama. Zuciyar da Allah ya ga dama ya miƙar, wanda Allah ya so ya miƙar, wanda Allah ya so ya karkatar. Haka manzon Allah ya faɗa. Ai in ka dubi abin da Allah ya faɗa a nan, ka dubi abin da Allah madaukake ya faɗa a nan. Walau sha'a rabbuka, da Allah ya so, in ya sha yaktim ala qalbika, in ya sha, kaga ya nuna cewar idan Allah ya so yana iya rufe zuciyar manzon Allah. Saboda ka zukata suna hannun Allah, iko na gurinsa. Don haka yasa dole mu tsaya ga addu'a. Yau kana da shiriya, ba lalle ba ne wannan shiriya ta tabbata gare ka. Baka da alwashi. Kai ta addu'a, wannan shiriyar ta yi ta karuwa har zuwa ranar mutuwarka. Wannan shine riba. Allah ka samu dace. Wanda yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2091, yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 392. To wannan ba shi ɗaya ba ne, akwai hadisin Abdullah bin Amr bin al-Asi, shi ma ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a. Kaga kenan addu'ar matan annabi da suke gida sun ce babu addu'an da annabi ya riƙe kamar ta. Sahabbansa da suke waje su ma suna jin wannan addu'a. Abdullah bin Amr ya ce ya ji annabi yana cewa inna quluba bani adama kulliha, inna quluba bani adama kullaha baina isba'ain min asabi'ir Rahman. Zukatun yan adam gaba ɗaya suna tsakanin yatsun Allah guda biyu. Sai annabi ya ce ka kalbin wahidin, kamar zuciya ɗaya ne. Yusarrifuhu haythu yasha. Allah yana sarrafa zukatan mutane ta yanda ya so. To sai da annabi ya gaya ma, da annabi ya faɗi haka a gaban sahabbai, sai ya ce Allahumma musarrifal qulubi, ya Allah me iya karkata zukata, sarrif qulubana ala ta'atika, ka karkato zukatanmu zuwa ga biyayya gare ka, kar ka karkato zukatanmu zuwa ga saba maka. Kaga a can addu'ar gida ya muqallibal qulubi, a waje ya musarrifal qulubi, Allahumma musarrifal qulubi. Sai sa kowace riwaya ta inganta. Saboda haka idan zaka riƙa cewa Allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Amma idan zaka yi ya muqallibal qulubi, to zai zama sabbit qalbi ala dinika.
Maimakon ta'atika. Shi wannan riwaya ta Abdullahi bin Amrin tana Sahihu Muslim, Kitabul Qadar, hadisi na 2655. Sai na uku, Anas bin Malik. Kaga shi ma ya zauna da manzon Allah a gida ɗaya, saboda haka yana daga cikin waɗanda ke ba mu labarin addu'ar da manzon Allah ya fi riƙewa. Anas ya ce yuksiru an ya kula, kamar yadda Ummu Salama ta faɗa. Anas ya ce manzon Allah yana yawan wannan addu'a, ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika, saboda shi ma ya zauna da manzon Allah a gida. Kaga duk riwaya da za a kawo cewar annabi yana wannan addu'a in daga gida ne, zaka ji ana cewa muqallibal qulubi. To Anas ya ce ni ma na tambayi annabi kamar yadda Ummu Salama ta tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, amanna bika wa ma ji'ta bihi. Don shi Anas ya gane idan annabi zai ce ya muqallibal qulubi sabbit qalbi, Allah ka tabbatar da zuciyana, sai Anas ya gane to wai su kuma sahabbai fa suna da garantin ma aljanna kuwa? Idan annabi zai ringa roƙon Allah ya tabbatar da zuciyarsa, wa yake da alwashin ya tsira? Shine sai ma annabi tambaya ce, ya Rasulullah, yanzu dai gashi mu sahabbai mun yi imani da kai, wa bima jita bihi, abin da ka zo da shi mun gaskanta, fa hal takhafu alaina, yanzu kana tsoron za mu iya halaka kafin mu mutu? Saboda wannan addu'ar yasa shi Anas yake wa annabi tambayar nan, yanzu kana ganin mu sahabbai zai yiwu mu iya halaka kafin mu mutu? Sai manzo Allah ya ce na'am, ƙwarai. Kai tsaye annabi ya ce ƙwarai kuwa. Manzon Allah ya ce ina ji muku tsoro mutum yana iya halaka kafin ya mutu. Mutane nawa suka ga manzon Allah amma kuma tabbas suna cikin yan wuta, don bayan sun ga annabi sun ma yi faɗa da manzon Allah, sun yi ƙiyayya da manzon Allah. Saboda haka ganin annabi ba shi ba ne tsira, hukuncin Allah ne. Ba mamaki kai zamani da manzon Allah amma baka cikin masoyansa. Don haka yasa annabi ya ce ƙwarai kuwa ina ji muku tsoro. Sai manzon Allah ya ce innal quluba baina isba'ain min asabi'illahi yuqallibuha kaifa yasha. Zukata gaba ɗaya suna tsakanin yatsu biyu ne na Allah, saboda haka Allah yana jujjuya su yanda ya so. Hadisin Anas shi ma ya inganta, ya riwayar al-Imam Tirmidhi ne, yana Sahihu Tirmidhi hadisi na 2140, kuma yana Sahihu Ibn Majah hadisi na 3107. To sannan Jabir, shi ma Jabir ya ba da labari kamar da aka samu hadisin Abdullah bin Amr, kana Rasulullah yuksiru an yaqula, mafi yawan addu'ar manzon Allah. Saboda haka in kana so ka san addu'a da annabi ya fi riƙewa a duniya a rayuwarsa, wannan ce. Illa dai tana da riwaya kashi biyu: ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika, ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Da wannan shine lafazi guda biyu, amma duk sun inganta. Yana yawan cewa ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala dinika. Qulna, sai sahabbai muka ce, kaga kamar da Anas ya tambaya, sahabban annabi sun yi tambaya ga manzon Allah, ya Rasulullah, takhafu alaina wa qad amanna bika, yanzu kana jin tsoron za mu iya halaka bayan mun yi imani da kai? Faƙala, sai annabi ya ce inna quluba bani adam baina isba'aini min asabi'ir Rahman ka qalbin wahidin. Zukatan yan adam gaba ɗaya suna tsakanin yatsu biyu na Allah, kamar zuciya ɗaya ne. Ya kulu bihi haka za a wannan riwayar shine ma Jabir yake misali, yake cewa, yake misali da hannunsa yana jujjuya yatsunsa, wato kamar yadda manzon Allah yake nunawa. Annabi sai da ya misali, zukatan ‘yan adam kaf suna hannun Allah, sai Allah yana jujjuya su gaba ɗayansu. Wannan riwaya guda kenan. Akwai riwaya da ta zo a Mujamul Kabir na Imam Tabarani, ya ce inna qalba ibni adama baina isba'ain min asabi Allah azza wa jalla, fa in sha'a yuqimuhu aqamahu, wa in sha'a an yuzigahu azagahu. Sai na ƙarshe ita ce matar manzon Allah Aisha. Kaga an samu hadisin Ummu Salama, kuma akwai matar Annabi ita ma Aisha, ita ma ta ruwaito wannan addu'a. Don hadisin ta yana Sahihul Jami' Sagir hadisin 5747, Kuma yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 166. To waɗannan hadisai su suka tabbatar mana irin addu'ar da manzon Allah ya riƙe mafi ƙarfi a rayuwarsa, kuma shi yake nuna maka tsananin yanda manzon Allah yake tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah samu iya koyi da shi. Me Allah ya ce gaba?